Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Littafin Zarra kashi na 22. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sosai zuciyarsa ta ɗauki zafi, ya nuna ta da yatsa ya ce, "Okay, naji, amma wallahi ki shiga hankalinki, ɗabi'unki san ba su yi min ba. Ina haƙuri da ke ne saboda dalilin da ke kin san shi, ki kama kanki ki fita lamarina da matata. Wannan ya zama na ƙarshe, duk ranar da kika ƙara haɗa ni da mahaifiyata to za ki ta aurenki. Don shakka babu zan yanke igiyar da ke lilo tsakanina da ke, saboda ba zan iya zama da annamimiyar baiwa irin ki ba." Juya ya bar ta tsaye sororo har ya je bakin ƙofa ya juyo ya ce mata, "Ki jira na zo na sama miki ɗaki." Kallon kallo ta yi, ta taka a hankali ta nufi wata ƙofa ta buɗe. Ganin ɗaki ne sa ta zan fasali ta ce, "Nan ma ya ishe ni." Bai ji daɗin hakan ba saboda ya san ta takura mata ta yi hakan, amma haka ya shanye ya shiga ya iske Asma har ta yi bacci, shi ma ya kwanta zuciyarsa na suya. Mimi gaba ɗayanta matsala ce, shi da a lissafin sama nan da sati 2 za su juya. Shi ne ta wani ɗebo jiki ta taho. Ko uwar me ta zo ya san ba tunaninta ba ne wannan, domin ko a baya ma da take ita kaɗai ba ma abuciyar son fita ƙasashen waje ce ba. Ƙarfe 1n su na can Asma ta farka ta yi wanka ta ɗaura alwala ta yi sallah ta fito da nufin neman abin da za ta ci, kawai ta ga Mima a ƙasa. A falon ƙirjinta ya bada wani ras, ta yi ƙarfin halin haɗiya ta ce, "Sannu da isowa Anti Mimi, ya hanya?" Ribanta ta yi ta watsar ta ja tsaki, bata kuma magana ba ta nufi kicin ɗinta. Ta sama kanta abin da za ta ci ta ɗauka ta koma ciki. Wani kishi ya tokare zuciyar Mimi ganin yadda Asma ta yi wani kyau, fata take glowing, a ranta tana saƙa to me yake bata da take wannan ƙyallin. Lallai Asim munafiki ne, duk yanda aka yi a gindin Asma ya tare. Banzar ta manta cewa ciki ne a jikin Asmi. Baƙin kishi ya rufe mata ido. Tana zaune tana tsammani bai fito ba sai yamma liƙis, lokacin da ya fito ma cikin shirinsa na fita ne ya sa kai ya fita ba tare da ya sake ce mata ƙala ba. Wannan ba abu ya sosa zuciyar Mimi, haka dai ta share ta koma ɗakinta ta kwanta, abinci wannan kasa ci ta yi. Asim ya yi mugun raina mata hankali, watanta na biyu kan uku da yin ɓari, amma tunaninsa bai ma basa ya yi feeling ɗinta ba saboda mayar da ita jakka da ya yi. Tashi ta yi ta ɗauko maganin da Malam Dada ya bata ta duba ta yi murmushi ta sake kwanciya sai dare sannan ta tashi ta yi wanka ta buɗe kayan ta ɗauko rigar bacci ta zura ta sanya turaren da Naja'atu ta bata ta ce ta yi amfani da shi. Shiga ta yi bathroom ta ɗauki kwalbar maganin ta tsugunna ta ƙwaƙulo da auduga ta matsa a jikinta. Ta miƙe ta koma ta kwanta tana jin yadda maganin ke yi mata zugi, ji take yi kamar ta je ta wanke. Tuna maƙudan kuɗaɗen da ta kashe ne ya sa ta bajiya fanka da AC na hure ta, sakarya ta manta illar iska gare ta. Tana nan kwance dawo a hankalinsa na kan Asma, bai shiga ɗakin Mimi ba sai da ya shiga ɗakin Asma, har yanzu tana nan da nauyin baccinta na ƙaddara. Ya jima yana kallon ta yana jin son kasancewa da ita. Ya jima yana kallon ta yana jin son kasancewa da ita a wannan dare mai ni'ima. Amma babu dama. Tsaki ya yi tsugunna ya mata addu'a sannan ya ja mata bargo ya fice ya rufe mata ƙofa. Fita ya shiga ɗakin Mimi tana kwance a gado, ya kawar da kai ya shiga bathroom ya yi wanka ya dawo yana dube-dubensa. Ta miƙe ta nufe sa. Ya nemi guri ya kwanta, ita ma kwanciyar ta ce, "Asim, ni na ga kamar ba kai farin ciki da zuwa na ba." Kawar da kai yayi tare da miƙe ya ce, "Wani irin turare kika yi amfani da shi?" Kallon kanta ta yi ta ce, "Turare kuma?" Daga kai ya ce, "Ban son ƙamshinsa. Yana tasar min da zuciya, ya sa kaina ciwo yake, ba zan iya kwanciya a ɗakin nan ba." Miƙewa ya fice daga ɗakin ya koma falo ya kwanta. Ta miƙe da sauri ta bisa. Ta rarrashi ta yi kwance a kujera ya juya baya. Ta tsaya a kansa tana tunanin ta inda za ta fara masa magana. Tsoro na neman hana ta, da ƙyar ta zauna a kusa da shi ta taɓa shi tare da kiran sunansa cikin murya mai nauri ba tare da ya juyo ba. Ya ce mata, "Menene?" A sanye ta ce, "Me yasa kake son nuna min iyakata a gurinka? Yanzu hakan mutunci ka siya min matarka ta fito ta ganka a falo a kwance bayan ta san cewa ina nan?" Numfashi ya sauke ya tashi zaune ya zuba idanunsa masu rikitawa akan ta ce, "To yanzu me kike so na yi miki?" Rausayar da kai ta yi wai ita kirsa ta ce, "Ka tashi mu je mu kwanta. Mun daɗe ba mu haɗu ba, wata 3. Ai ana marmarin juna." Wani murmushi ya nake ta tare da Ƙudurce a ransa duk abin da za ta yi sai dai ta yi, amma ba zai kusance ta a yau ba. Hannu ya sa a toshe hancin ya ce, "Wannan turaren naki amai yake neman saka ni. Duk da na san Asma bacci take, amma ranta ba zai so ƙamshinsa ba. Kar ki ƙara saka mana shi a nan, ban so ya cutar da baby na." Wani abu ne mai tuƙuƙi ya rinƙa taso mata. Ta miƙe a zuciya ta ce, "Sannu Alhaji Kasim, ubana da har kake ganin ka isa ka sa min sharaɗi akan abin da nake so. Kuma ma akan wata banzar iskar matarka." Ɗaga mata hannu ya cikin ƙara zai ce, "Kar ki ƙara zagar min mata, wallahi yanzu zan yanyanka ki. Wai ki bi jirgi dare, dube ki ko fasali babu. Ni me ma zan ci da ke wata guzuma da ke. Dan laɓace min da gani a nan." Sosai kalamansa suka sosa zuciyarta. Ta miƙe fu ta shige ɗaki tare da banko ƙofar da ƙarfi. Ya yi murmushi ya koma ya kwanta abinsa. Tana shiga ɗakin wayarta ta ɗauka ta dubi Najat online ta ce, "Ni fa wannan ɗan rainin hankalin mutum ya ƙi saurare na. Turaren ma ce me baya son ƙamshinsa. Amai zai sa shi." Murmushi Najat ta yi ta ce, "Kuma sai kika yi yaya?" Alamun ɓacin rai ta tura mata ce, "Kawai na bar masa falon na dawo ɗaki." Zaro inda za a ta yi ta ce, "Amma kin kai wawuya takanas saboda aiwatar da wannan aiki kika zo sannan har ki fushi. Gaskiya kin bani kunya." Takaici ne ya cika Mimi ta ce, "To ya kike so na yi masa ne? Ya ƙi saurare na fa. Har magana ya faɗa min wai ni ce guzma." Murmushi Mimi na ja ta yi ta ce, "To sai me in dai buƙata za ta biya? Ai dai ya riga ya shaƙi ƙamshin turaren, magana ta ƙare. Ki tashi ki canza dressing, ki wanka, ki kashe ƙamshi, ki koma masa, ki zama kalar tausayi. Anti Maryam da ƙauna tsakaninki da Asim. Na san zai kula ki in dai muka samu ya shiga maganin da kika masa ya ratsa shi. Ai magana ta ƙare, yarinya ya shigo hannu sai yanda muka yi da shi. Kuma da hannunsa zai ma yarinyar nan duka da sai cikin jikinta ya zube sannan ya sake ta. Kin ga kuwa riba ai tamu ce kamar yadda boka ya faɗa mana. Yanzu ke meye mafi ya fi miki wannan? Za ki tsaya kina wani ɓacin rai da na asara." Sosai ta rinka ba Mimi shawara har ta amince. Ta miƙe ta sake wanka, ta ɗauki asalin humrarta ta shafa, ta gyara gashinta. Da ke ita ma akwai baiwar gashi, Mimi kyakkyawa ce. Da hutu ya ratsa fatar ta, ita ma tana ji da kyawunta kamar yadda Asma take takama da nata. Sweet ta jefa a bakinta ta nufo falon da kwarkwasar ta iske shi yana kwance, hasken fuskarsa ta ya buɗe idonsa a kanta. Ta ja ajiyar zuciya tana kallon shatin diks ɗinsa ta cikin bos ɗin da ke jikinsa. Ta tsuguna a gabansa, ta kai hannunta tare da kwantar da kanta a ƙirjinsa, kawai sai ta sa kukan kissa. Lumshe idon sai ya so share ta, ya ji ba zai iya ba, ya tashi zaune yana gyara wandon sai ya ce, "Ban son kuka Maryam, me wai damuwarki ne?" Cikin kuka na kisisina ta ce, "Na san a baya na yi maka abubuwa da yawa da suka sanya ka ji na fita a ranka Asim, amma ka sani ba ƙiyayya ce ta kawo hakan ba. Son ka ne yasa nake kishin ka. Dan Allah ka yi haƙuri ka bani damar gyara kuskure na, ka yafe min, ka daina fushi da ni, na yi nadama sosai." Zuba mata ido yayi duk da zuciyarsa bata yarda da damar tata ba, amma ya ji daɗi a ransa. Karo na farko a rayuwarsa cikin shekara 8 da Mimi ta buɗe baki ta ba sa haƙuri kenan. Ɗagowa ta yi ganin fuskarsa a turbine ya sa ta sake fashewa da kuka ta ce, "Ni kam idan ba za ka haƙura ba, ka yi min hukunci daidai da laifina. Ba zan ji haushinka ba, domin Ubangiji cewa ya idan ba za ku iya haƙuri ba, ku rama daidai abin da aka yi muku, amma haƙurin shi ya fi alkhairi. Lallai Allah yana son bayinsa masu yafiya." Jikinsa ta sanyaya masa, Allah ya jarabce shi da kukan mace, ko kaɗan bai son kukan, hakan ya sa shi ɗora hannunsa a bayanta cikin kasala ya ce, "Ok, ki bari. Kar ki damu, ki je ki kwanta, na yafe miki, amma ki kiyaye gaba." Murmushi ta yi mai haɗe da hawaye ta rungume shi tana sauke ajiyar zuciya ta ce, "Na gode honey, please kiss me." Ta faɗi tana rufe idonta. Kisan ɗin kumatunta yana ƙoƙarin miƙewa ta riƙe shi ta ce, "Wallahi feeling ɗinka nake sosai mijina." Tana magana tana kai hannunta wandonsa. Yadda ta kama twins ɗinsa ya sa shi sakin ajiyar zuciya ya kwanta flat a kujera ya ce, "Ni kam ƙanwarki ta gajiyar da ni ɗazun. Idan za ki iya ga ki nan ga komai." Bata ji daɗin maganar ba, amma da ke neman sa'a take, haka nan ta zare masa boda ɗin tana shafa dogon ɗin nasa. Tana jan numfashi, tabbas ya yarda Mimi ta sadu da domin tunda suke bata taɓa yi masa abin da take masa yanzu ba. Janyo ta ya haɗe bakin su. Ta ja ajiyar zuciya sannan suka lula wata duniya ta musamman. Ita kam ta ji daɗinta sosai, shi kam bai ma san yanayin da ya kasance a ciki ba. Bayan komai ya lafa ta yi murmushi ta miƙe ta bar sa yana mata miƙa. Allah ya sani a zahirance bai ƙoshi ba, amma jin sai cikin wani hafi da ya rasa wani iri ne. Miƙe ya bi ta ɗaki suka yi wanka tare suka dawo suka kwanta, sai zuba musu kwarkwasa take yi, shi kam sai binta yake da ido. Duk abin da suke a falo akan kunnen Asma. Ta tashi za ta yi alwala ta gabatar da sallar nafila ta rinka jiyo nishin su.
Kirjinta ya rinka bugawa da ƙarfi, tana jin wani azababben kishi yana ta taso mata. Ta rinka ambatan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ƙyar ta samu zuciyarta ta lafa, ta ɗauro alwala tare da tayar da sallah. Bayan ta ƙara ƙarfin esin ta yanda ba za ta rinka jin sosai ba don kaucewa zugar sheɗan. Sallah ta fara jera. Bayan ta idar, ta jima tana addu'ar neman tsarin Ubangiji gare ta da abin da ke cikinta da kuma mijinta da ke da neman musu zaman lafiya tsakaninta da abokiyar zamanta. Ta jima zaune bata koma ta kwanta ba, sai da ta yi sallah asuba sannan ta samu damar kwanciya. A gurin bacci ko ya ɗauke ta mai nauyi, bata ji shigowarsa ba. Sai ji ta yana shafa cikin ta, buɗe idanunta akan fuskarsa. Haka nan ta ji gabanta ya mugun yankewa ya faɗi. Ta yunkura za ta tashi, ya riƙo ta ya shashe ta ya ce, "Morning, my favorite. Ya kwanan baby na?" Sun koyar da kanta ta yi tana wasa da yatsunta ta ce, "Ya kwana, Anti Mimi?" Shafa kansa ya ce, "Tana lafiya. Bata tashi ba, ke ma dan ina son jin lafiyar ne ya sa na tashe ki, amma kin ga." Ɗagowa ta yi janyo ta jikinsa, ya ɗora bakinsa a nata ya lumshe ido. Zaƙin bakinta ma na daban ne. Ƙoƙarin kwacewa take, ya tura hannunsa cikin hijab ɗinta ya kama nipple ɗinta yana mulmula. Da salonsa mai kashe jiki. Gaba ɗaya gaɓoɓinta suka yi sanyi, ta kwanta lufa jikinsa. Tana jin yanayin kamar kada ya ƙare. Amma da ta tuno yadda ta ji Mimi na nishi jiya tana kiran sunansa, sai ta ture shi. Haka nan ya bashi damar zare mata hijab ɗin, kasancewar ko bra babu a cikinta. Kawai damƙarsa ya sanya a bakinsa. Suka saki ajiyar zuciya tare da riƙe kansa ta ce, "Don Allah ka bari." Rufe mata baki yana jan fasali yana ci gaba da shan breast ɗinta. Sai da ya sha mai isarsa sannan ya sake ya baje a ƙasa yana shafa wandonsa, ya lumshe ido. Ta zame za ta yi tashi, ya riƙo ta ya zuge zip ɗinsa ya ce, "Please suck me, babe." Zaro ido ta yi tana girgiza masa kai ta ce, "A'a, haka nan babu kyau, idan anti ta san hakan ba za ta ji daɗi ba. Ka tashi ka je ta yi maka komai." Daga wannan kalmar ya miƙe a fusace yana huci ya fice. Duk sai ta ji bata ji daɗi ba. Tunowar ta ita ce akan daidai. Yes, ta ɗan ji sauƙi. Ta fito ta shiga kicin ta samo abin da za ta jefa a cikinta ta sake kwanciya. Wai Allah. Sai kun yi haƙuri, wallahi gajiya nake. Matsala na mura na damuna, shi za ku ji anytime murya na sai a hankali. Amma insha Allah na fara samun waɗanda za su fara kawo muku karatuttukan. Bata yi tunanin fushin zai yi tsayi ba, ta ga ya dawo bai neme ta ba. Ta fito falon, suna zaune da matarsa tana kwance a cinyarsa tana wasa da gashin jikinta. Ta yi kamar ta juya, amma yanda ya kafe ta da ido ya sa ta tsaya ta ce, "Barka da hutawa." Cije leɓe kamar mai jiran kaɗan ya ce, "Awa nawa da shigowa na gidan nan?" Agogo ta duba ta kalle shi da rashin fahimta ta ce, "Ai ban san sanda ka dawo ba, ina bacci lokacin." Dakatar da ita da cewa, "Ƙarya kike yi, kin ji isa ne bai yi ba ki fito ki yi min sannu da zuwa Asma'u. Iskanci ku kullum ƙara yawa yake. Kada ki kai ni bango na tura ki Najeriya babu shiri." Jikinta ne yayi sanyi, ta sunkuyar da kanta, ita bata ga laifin da ta yi laifinta ba. Shi da ya dawo kuma ya san ba lau take ciki ba, bai neme ta ba, sai ita yake tuhuma. A sanye ta ce, "Ka yi haƙuri, zan kiyaye insha Allahu." Kwafa ita kuma ta nufi kicin ta ɗora ruwan zafi ta juya a tea flask. Ta fito za ta wuce ya kira ta, ta dawo a ladabce ba tare da ya kalle sa ba ya ce, "Maryam ba ta jin daɗi, ki sama mana abin da za mu ci." Ɗagowa ne da sauri kuma a razana ta ce, "Girki kuma son?" Daga mata kai ya ce, "Idan kuma ba za ki yi ba, ni sai na tashi na yi." Cikin sanyin jiki ta miƙe, haka nan idanunta ya kawo ruwa. Ta fara tuhumar kanta, wani sabon sauyi ne kuma ya tunkaro ta. Mijin da yake lallaɓa ta da abin da ke cikinta ya fi kowa sanin cewa ba koyaushe take iya girki ba. Idan ta yi wahala take sha, shine da kansa ya ɗauke mata girkin idan ba ganin dama ta yi ba ba tare da ya sani ba. Amma yau shine yake bata umarnin dole akan ta sama musu abin da za su ci da matarsa. Tana cikin wannan tunanin ya shigo kicin ɗin ya ganta tsaye ya ce, "Mimi ta ce faten kuskus take so ki yi mata, ni kuma ki dafa min kofi kawai ya ishe ni." To masha Allah, nan za mu dakata jama'a, sai ku tare mu cikin kashi na 23, wato kashi na ƙarshe insha Allah. Ku ci gaba da danna mana like, idan kuma wannan ne farkon zuwan ku, ku danna mana subscribe tare da alaman ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu kai tsaye da zarar mun ɗora.